Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya a wannan kaka. A yanzu haka kofin da ke gabansu shine kofin zakarun Turai. Ƙungiyar ta La Liga ta riga ta fice daga gasar La Liga. Ƙungiyar ta Catalonia Barcelona ana tunanin a yanzu ta riga ta fice daga tunanin cin gasar La Liga bayan da suka tashi 3-3 a wasan da ta ƙara da Granada. A yanzu kofi ɗaya tilo ya rage musu, shine kofin gasar zakarun Turai na UEFA, inda za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a wasansu na gaba a wasan 'yan zagayen 16. Sai dai koci Xavi Hernandez ya riga ya bayyana matakinsa na barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, yana mai iƙirarin cewa zai bar ƙungiyar. Sai dai ƙungiyar tana buƙatar samun sabon koci cikin sauri, a cewar Xavi Hernandez. Sun riga sun fara farautar wanda zai maye gurbin kocin, inda daraktan wasannin ƙungiyar Deco ke gabatar musu da zaɓuka daban-daban na masu horaswa, ciki har da Jurgen Klopp, kocin Liverpool da yake son ajiye aiki, da Hans Flick da Ruben Amorim da kuma Julian Nagelsmann da Mikel Arteta, kocin Arsenal, da sauran masu horaswa. Mambobin kwamitin gudanarwa na Barcelona sun zaɓi koci Xabi Alonso a yanzu, sai da wani sabon rahoto da ke fitowa daga bakin Albert na cewa Barcelona tana duba yiwuwar ɗaukar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma koci a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso, a matsayin wanda zai maye gurbin Xavi Hernandez. Alonso mai shekaru 20, Alonso mai shekaru 42 ya shafa shekaru 6 a Real Madrid a matsayin ɗan wasa kuma gwarzo a kulab ɗin na babban birnin Spaniya. Don haka aikin Alonso da ya yi a Jamus ya burge ƙungiyoyi da dama a cikin Turai, har da Barcelona da Real Madrid. Tabbas wani ɓangare ne na kwamitin kulab ɗin na Barcelona ya nuna sha'awar ɗaukar kocin mai shekaru 42, kuma yana ganin shi a matsayin wanda zai maye gurbin Xavi Hernandez a Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗaukar ɗan wasan AC Milan Rafael Leao. Barcelona fuskantar matsalar kuɗi har yanzu, amma ta ƙudiri aniyar siyan ɗan wasan gefe mai hazaƙa a kaka. Kuma tana son ɗan wasan tsakiya tare da ɗan wasan Everton Amadou Onana, muddin yarjejeniyar bata wuce euro miliyan 40 ba. Amma an rawaito cewa za su buƙaci ƙarin kuɗaɗe domin siyan ɗan wasan da suke so. Barcelona ta yi tuntuɓa game da siyan ɗan wasa Leroy Sane, amma da alama ɗan wasan mai shekaru 28 zai rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Rafael Leao duk da haka ya nuna cewa wannan na iya zama kakarsa ta ƙarshe a ƙungiyar ta AC Milan bayan ya koma ƙungiyar a shekarar 2019. Ɗan wasan na Portugal ya buga wasa a Lille kuma yanzu baya son komawa gasar Ligue 1, duk da rahoton da aka rawaito cewa Paris Saint-Germain tana neman ɗan wasan. A madadin haka, ɗan wasan mai shekaru 24 yana son samun ƙara gogewa a gasar Ingila ko ta Spaniya, kuma Barcelona na ci gaba da sa ido tare da wakilinsa Jorge Mendes da ake sa ran zai iya kasancewa mai muhimmanci wajen yanke shawarar komawa Leo Barcelona. Rafael Leao yana da kwantiragin da zai ƙare har zuwa shekarar 2028 da kuma kuɗin sakinsa wanda ya kai euro miliyan 175. Amma ana sa ran AC Milan za ta iya tattaunawa don kammala yarjejeniyar ɗan wasan, musamman ma saboda a bayyane yake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta iya cimma wannan adadi ba na siyan ɗan wasan. Manchester City na gab da kammala siyan ɗan wasan Brazil Savio. Ɗan wasan mai shekaru 19 a halin yanzu yana zaman aro ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona lokacin da ya dawo daga Troyes. Kuma an ba da rahoton cewa Manchester City ta daɗe tana sha'awar ɗan wasan. Savio ya zura ƙwallaye bakwai a wasanni 27 a gasar La Liga ta bana. Ya koma Troyes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Mineiro da ke Brazil kan euro miliyan 6 a shekarar 2022, sannan kuma ya ɗauki lokaci yana taka rawar gani a PSV, wanda ya zaman aro a ƙungiyar, daga nan ya koma Girona. Manchester City na fatan cimma yarjejeniya da za ta sa matashin taka tsantsan domin zama a gasar zakarun gasar Premier domin ya yanke shawara a tsanake wanda zai zauna ƙungiyar ta Manchester City na tsawon lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na duba yiwuwar barin ɗan wasan tsakiya Emile Smith Rowe a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta kaka, a cewar jaridar Football Insider. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya buga wasanni uku ne kawai a kakar wasa ta bana, kuma zai shafe shekaru 2 da kwantiraginsa.